באשר לרצועת עזה, קודם כל אני רוצה להבהיר את הדבר העיקרי. כל עוד אני ראש ממשלה, לא תקום מדינה פלסטינית. לא בעזה ולא ביו"ש. לא פתחסטן ולא חמאסטן.
Wato jama'a, Firaminista ƙasar mamaya, wato Benjamin Netanyahu, ya ƙara turawa duniya saƙo. Ya ƙara turawa duniya ko kuma ya ƙara turawa musulman duniya saƙo, idan ma za ku mutu ku mutu. Benjamin Netanyahu a wannan sanarwar tashi da ya fitar ya tabbatar da cewa muddin ina riƙe da firaministan ƙasar mamaya, kuma ni ne firaminista, ina matsayin kan shugabanci na, to ba zan taɓa bari fa a ƙirƙiri wata ƙasa wai ita Falastin ba. Benjamin Netanyahu bai ma yadda da ƙasar Falastin ba ma, ya zo ya ce kai, ba ma Falastin ɗin ba, muddin ina raye fa ba zan taɓa yadda ma a ce wai za a raba Falastin biyu ba, wato ko yankin Gaza ko kuma yankin West Bank ba. Yace ba za a taɓa ba. Kai, Benjamin Netanyahu bai ma tsaya a ƙasa kaɗai ba, yace kuma bai yadda wai a yi wani yarjejeniya kowane ɓangare ya zama yana da ɓangaren sa ba, ma'ana kowane ɓangare a yankin a Falastin ya zama yana ɓangaren shi, ko da ma ba su amince a matsayin ƙasa ɗaya ba, ba da sunan ƙasa ba, to bai yadda a ƙirƙiri wani yanki da wani yanki a matsayin wai yana cikin Falastin ba. Me ne su, me ma'anar wani yanki da wani yanki? Yace ba zai taɓa yadda a ƙirƙiri wato Hamastan ba, yankin Gaza da kuma Khan Yunus kenan. Kuma sannan ba zai taɓa bari a ƙirƙiri wato Fatastan ba, yankin West Bank kenan, ɓangaren Abdullahi Abbas. Yace ba zai taɓa bari ba muddin yana raye, babu wata ƙasa wai ita Falastin, dole sai dai ƙasar mamayen nan ita kaɗai. Sai dai kuma kashi, sai na tausaya masa kuma na tausaya ma rayuwarsa. Ya manta fa da jamhuriyar musulunci, ya manta da irin masifar da take bin sa, ya manta da irin duk wannan yaƙe-yaƙen da yake faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya gabaki ɗaya fa akan ƙasarsa ne. Duk wannan yaƙe-yaƙen da kuke gani da wannan kashe-kashen, nan ana wannan ƙasar, gobe ana wannan ƙasar, wannan munafukan musulman sun haɗu, wannan musulman na gaskiya sun haɗu, a kashe wannan, a kai wannan harin fa dukka akan ƙasar mamaya ake fa. Bai san da cewa ita kuma jamhuriyar musulunci ba ma, ita ba ma wai ƙasar mamaya ba, ita bata ma san da wata ƙasa wai ita ƙasar mamaya ba, ita Palestine ta ɗauka. Shi yasa idan za ta kai hari ma ba za ta ce zan kai hari ƙasar mamaya ba, ta ce zan kai hari Palestine. Ita har yanzu Palestine inda wato masu mamaya suka mamaye, kuma za mu je mu kwato shi. Har yanzu jamhuriyar musulunci bata ma san da wata ƙasa wai ita ƙasar mamaya ba, amma yanzu gashi nan ya zo yana cika baki, yana kuma faɗa da izza, yana faɗa da tinƙaho, yana tura wa musulman duniya saƙo, yana cewa bai yadda ba, bai ma yadda wai da sulhun da aka yi ba, wato zaman sulhun da aka yi na dakarun Hamas ajiye makaman su, bai yadda da shi ba. A daidai lokacin fa da manya-manyan jigajigan duniyar musulunci, jigajigan musulunci suke haɗa kansu wajen yaƙar wata ƙasa, wajen yaƙar ƴan uwansu musulmai. Manya-manyan ƙasashe wanda su ne musuluncin, kuma su ne jigo musuluncin, kuma su ne musulmai suke alfahari da su a baya, amma ba a yanzu ba, wai su ne kuma suke ƙoƙarin haɗin kai. Wannan haɗin kan da za su yi fa ba wajen ƙoƙarin ƙwato ƙasarsu da ake mamayewa ba, aka mamaye kuma ake kashe ƴan uwansu a kullum, babu dare babu rana, wanda a ɗazu-ɗazu ma ƙasar mamaya ta kai hari Falastin, ta kuma kashe mutane. Ba ƙoƙari za a yi wajen yaƙar wa'annan mutanen ba, ƙoƙari za a yi wajen haɗin kan musulmi da musulmi, kuma ya je ya kashe ɗan uwan shi musulmai. Shi yasa duk duniya muke wa jamhuriyar musulunci addu'a. Duk duniya, duk irin zaluncin da ƙasar mamaya take yi, wallahi na kwanta bacci na tuno da jamhuriyar musulunci sai in ce alhamdulillah, ku yi ku gama, mun dai muna da rai, muna da rai, bi iznillahi sai mun ga babu ku. Su yanzu ga baki ɗaya sun manta, kuma bi iznillahi sai Allah ya taimake ta. Allah ya ɗaukaka musulunci, Allah ya kare mutanen Gaza, ku sa su a cikin addu'a.
Kafofin yada labarai ciki da Jerusalem Post, Almayadin English, Al Jazeera da Fox News sun ruwaito cewa ƙasar Isra'ila na shirin kai ma Iran hari ko da ba haɗin gwiwa ko hannu na ƙasar Amurka. Wannan bayani ya tabbatu, wanda masana harkokin tsaro suka ce lallai ya tabbata ƙudurorin Benjamin Netanyahu na tarwatsa Isra'ila. Dalili don ya ci gaba daga mulki kawai. A yanzu duk ƙuri'an ji ra'ayin da jama'an da ake magana a kai, jam'iyyu wanda jagorori biyu a Isra'ila, wato Naftali Bennett da Gadi Eisenkot, suke jagorancin jam'iyyun adawa, kuma sun fi yiwuwan samun kujeru masu yawa wanda zai sa su gwamnatin haɗin kan ƙasa a wurgar da jam'iyyar ta Likud na Prime Minister Benjamin Netanyahu. To yana ganin idan ya ci gaba da yaƙi har lokacin zaɓen, dole a duba jam'iyyarsa koko a sa ya sa a zaɓi jam'iyyarsa. A tsarin da ake ciki, ita ƙasar Iran a shirye take da yaƙi kowane lokaci, ta faɗa ta ƙara, wanda duk ƙarfi da girma da mulki da isa na ƙasar Amurka sanda ta yakice wannan yaƙin a halin yanzu. Amma Netanyahu yana ƙoƙarin yin wannan aiki. Masana na Isra'ila da suke adawa da yaƙin sun ce idan rayukan sojojin Isra'ila, 'ya'yansu da dukiyoyinsu na ƙasan zai ƙare gaba ɗaya.
Netanyahu ya ci gaba da mulki ba matsala bane a gare shi. Amma a halin yanzu ka tunkari yaƙi da Iran, wanda mun ga shi jagoran sojan Amurka Brad Cooper ya je ya ziyarci birnin Tel Aviv, sun gana da hafsa hafsoshin Isra'ila Eyal Zamir akan batun ana tattaunawa. To amma halin da za a shiga mai muni ne. Duk in kun ga an kai mummunan haɗari mai hatsari, hari mai hatsari a Iran, to Isra'ila ne, ba ma Amurka ba ne. Wannan shine gaskiyan bayani, mun yi bincike a kai. To amma
Ku gaggauta nemo hanyar da za mu fita daga wannan yaƙin na Iran, cewan sakataren harkokin tsaron Amurka. Babban janar na sojin Amurka ya umarci kwamandojin ƙasan da majalisar dattawan ƙasan da shugaban ƙasan gabaki ɗaya Donald Trump a gaggauta nemo hanyar da za a fita daga cikin wannan yaƙin salin alin ba tare da an ji kunya ba, tun kafin a ji kunya. Kun san satin da ya wuce aka ba da rahoton cewa makaman kare sararin samaniyan sojin Amurka na yankin Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya sun ƙare kuma sun yi karanci, kuma Amerika sun fitar da sanar cewa ba za su iya fitar da wasu kuɗi su ƙara siyan makamai su kai wannan gurin ba, su ƙara siyan makaman kare sararin samaniyan Jordan, Israel, Bahrain, United Arab da sauransu. Sun fitar da wannan sanarwar ba za su ƙara fitar da wannan kuɗin ba. Asaran ta yi yawa. Shi wannan janar ɗin ya riga ya ittifaƙin asaran ta yi yawa a yaƙin. Ya zama dole kawai a nemo hanya ta fita daga wannan yaƙin, kawai shine mafita a yanzu. Yanzu haka magana da take tashi a America kenan. Wannan labarin da kuke gani shi ke trending wallahi. America suna so su fita daga yaƙin kwata halin kaka. Shi yasa yarjejeniyar da aka zauna kwanaki a wannan kasan, a guje Donald Trump ya sa hannu. A guje shugaba Donald Trump ya sa hannu.
Finally dai yau jagoran addini, sabon supreme leader daga Mujtafa Ali Khamenei, ya bayyana a wani bidiyo wanda ƙasar Iran suka fidda a shafinsu na Daily Iran. Gashi nan wanda ana ta barazana a ce ya gurgunce, ya mutu, ya yi wane ne. To 'yan bakin ciki sai dai su mutu, masu hasada sai dai su hasada. Yau ga Sayyidi Mujtafa Ali Khamenei a zaune, ga mutane zagaye da shi, yana ba su fatawa cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali, wanda an ce da footage da ake amfani da shi ba a san ko muryar shi saboda sound ko bidiyo. To yau sun nuna wa ƙasar mamaya, ko in ce ƙasar Isra'ila, ta sun fidda bidiyon shi a daidai lokacin da Isra'ila ke cewa tana neman shi ta kashe shi, a daidai lokacin da Isra'ila ta aika jami'anta na Mossad, wata kan jami'an leƙen asirinta, jami'an leƙen asirin da suka fi kowane jami'an leƙen asiri hatsari a duniya, wanda ƙasar Iran mun baku labari baya sun kama kusan ƙwara 25, banda su sun kama wasu. Yau ga Muhammad Nafsa Zakiya, ko in ce Akir Zaman, ya bayyana, Mujtafa Ali Khamenei. A me ake cewa, baƙin cikin masu baƙin ciki, munafukai, algungumai, watakan asalin waɗanda suke munafukan cikin musulmai ƙasashen Larabawan nan, ba sai na faɗa ba, kowa ya san su. Duk wanda zai ji haushi sai dai ya ji haushi. Yau Mujtafa Ali Khamenei ya bayyana. An ce wa Isra'ila ƙaryarta da take na hacking na wani waye, duk abin da za ta yi. Yau Iran ta fidda bidiyon shiga shi dai kuna gani jama'a. Sannan ƙasar Iran ɗin a lokacin da barazanar Isra'ila take cewa ta shirya ta ci gaba da kai wa Iran hari ko da ba taimakon Amerika, ko da ba kazan Amerika, ba makamin Amerika, ba kuɗin Amerika, ba tallafin Amerika. So yau ƙasar Iran sun fidda hoton shi, sun ce shege ka fasa.
Assalamu alaikum jama'a. Kala jama'a, ko wani jan hankali da zan yi, musamman mazauna Saudiya da ku nake, iya mazauna Saudiya nake wannan bidiyon akan su. Akwai wani jan hankali da zan yi da kuma wani abu da nake ganin bai dace ba, da Allah dan gyara, a dan gyara, musamman waɗanda suke nema wa mutane aiki. Eh, za a iya cewa yan gawali ake cewa ko ejoji masu nema dai mutane. Idan mutum ya zo Itimis, za ku ga yana nema mutum aiki. Akwai wani abin da muke yi, a gaskiya akwai kuskure a cikin wannan abun. Musamman idan wani ya nema wa aiki ko kuma wani yana neman aiki, ko yana neman aiki ko kuma aka nema masa aiki. Idan aka nema maka aiki, maybe wani kuɗi ya bayar, ya ba da kuɗin amula an nema masa aiki, wani kuma bai ba da kuɗin amula ba, ba a nema ya samu aiki. To da Allah ko wani abin nake so mu kiyaye, ko da nan gaba a kiyaye. Ina ganin wannan abin kamar akwai kaskanci da kuma tozartarwa a ciki. Mene kaskanci da kuma tozartarwa? Shine daidai lokacin da ka nema mutum aiki ko kuma ka kai shi gun aiki, sai ka dinga kakife masa kemara.
Idan ka kaife masa kyamara, sai ka dinga ɗaukan sa a waya kana cewa gashi nan na kawo su gurin aiki, ko kuma na nema musu gurin aiki, gashi nan mun ɗauko su mun kawo su. Gaskiya wannan abin akwai tozarci a ciki, akwai tozarci a ciki. Idan ka san ka nema wa mutum aiki, ko da ya baka kuɗin amula, to bai kamata ka ɗauke shi kana yaɗa shi a duniya ba. Bai kamata ka ɗauke shi ka dinga yaɗa shi a duniya kana cewa gashi nan na kai su gun aiki. Idan zaka ɗauki gurin aikin, ka ɗauki gurin aiki, amma shi wanda ka nema wa aiki, kar ka ɗauke shi a waya. Akwai tozarci a ciki, saboda mujauratin mutanen ho masu zuwa ƙasashen nan fa, wasu fa mujauratin su ne sun zo fa, kafin su warware sai sun yi da na sani, saboda wani ba zai iya kai sama da miliyan 6 ya ba da ba a zuwa kai shi wajen wankin mota ko kuma wani aikin da yana ganin ya fi ƙarfinsa a Najeriya. Kuma a hakan ma ya zo ya kaskanta din, ya wahala da kyar ya samu aikin, kuma a zo a dinga kafe shi a kyamara ana nuna duniya, gashi nan na ɗauko su kaman bayi, na ɗauko mutum ina nuna shi gun aiki, ga wulaƙancin aiki, ga wahalar aiki, ga kuma tozarcin aiki wajen wulaƙancin Balarabe, kai kuma gashi ka zo ka kafe mai kyamara kana yaɗa shi a duniya. Bai dace ba. Idan ka san ka nema mutum aiki, ko ya baka amularsa ne, to ka zo daga baya ba tare da shi ba, ka ce yauwa, gashi dan na kai wasu gun aiki. In ma wai tallan aikin ka kake yi, wannan ba matsala ba ne. Amma akwai wanda shi wallahi kana ganin shi, kana ganin zubin shi, ka san yafi ƙarfin wannan aikin da ka je ka nema masa a Najeriya. Kawai kaddara ce da Allah ya riga ya kaddara masa, ya rungumi kaddarar kuma yayi biyayya ba yanda ya iya. To duk da haka kuma sai ga kuma an zo ana kafa mutum, wani ma har yana kakkare fuskarsa, ba zai iya ce maka dan Allah kar ka ɗauke ni ba, saboda yana jin nauyinka, ya daɗe bai da aiki, ya samu aikin da kyar yana murna, kai kuma ka zo kana kafe mai kyamara. Idan ka kafe kyamarar nan, baka san iya waɗanda za su gan shi a gida ba. Maybe ma ya fi ƙarfin wannan aikin, baka san iya makiyan da zai tara ba. Maybe ma yafi ƙarfin wannan aikin da shi ka kai shi din a gida, yafi ƙarfin wannan, kuma kai ka je ka kai shi maybe wajen wankin mota ne, a'a wajen kiwon raƙuma ne, a'a wajen wani aiki ne daban. Wallahi majority akwai waɗanda in sun san irin aikin da za su zo su yi a Saudiya kenan, ba za su kashe sama da miliyan 6 ko miliyan 7 su zo su yi ba. Sai dai idan sun zo babu yanda suka iya, haka za su yi haƙuri su yi. Akwai wanda shi yanzu ya ɗauki gurin da yake aiki ma ya tura shi, wallahi sai wasu makiyansa sun mai dariya wallahi, saboda ya fi ƙarfin wannan abin a gida. Kuma duk da haka ba bai dace ba, bai dace ba. Ka kai mutum gurin aiki, eh, ka kai shi, to shikenan. In za ka yi bidiyon ka, ka bari sai ka dawo gida, ko kuma idan za ka yi bidiyon ka, ka ɗauki iya makasalar da za ka ɗauka, ka ɗauka. In wajen aikin ne, ka ɗauka. Amma waɗanda ka tabbatar da cewa ka kai su, wasu ma kuɗi suka baka, kuma kuɗi ba ɗan kaɗan ba, to bai kamata kuma a kafa kyamara a dinga yaɗa su ana cewa gashi nan, gashi nan, gashi nan ba. Maza ne su kuma, sannan baka san me za su zama nan gaba ba. Sannan kuma shi komai ana sirrantawa, komai da ka sani ana sirrantawa. Da Allah a kiyaye, a kiyaye masu irin wannan halin na ɗaukan kyamara, ga wannan ya zo neman aiki, ga wannan na sama masa aiki. Ga mutum kaman wani ɗan fursun, kaga mutum kaman wanda a police station aka kai shi ta kanan nan, wa take da suna Abdullahi Kyawa ne yake mai tambayoyi, gaba ɗaya jikin mutum a sanyaye. Da Allah a kiyaye, dan Allah a kiyaye, a daina da Allah yan gawalin nan da kuke ɗaukan gurare kuma kuke ɗaukan masu neman aiki. Lokaci ne, wani kuma ba yanda ya iya ne, wani kuma baka san me zai zama nan gaba ba. Yawa ne, a dinga rufawa.
Wannan da kuke gani wani faifan bidiyo ne gajere ko hotuna, don wasu gidajen tibin hotuna suka sa na wani dambe da aka ci a filin tashi da sauka na babban filin jirgi na birnin Manila a ƙasar Philippines. Me ya faru? Wani ɗan ƙasar Isra'ila ne ya zo zama, sai ɗan ƙasar Amurka ya hana shi zama. Sai ya nemi ya mai taurin kai irin na mutanen Isra'ila, sai ya ce mai, "Kai, nan fa ba Falasɗinu ba ne da kuke zuwa kuke kashe ƙananan yara da mata." Ya kira shi da makashin ƙananan yara, ya zazzage shi. Kawai sai ya ɗaga hannu zai mare shi, sai dambe ya kaure. Wanda a wannan filin babban jirgi al'umma sun taru, jami'an tsaro sun zo da jami'an filin jirgin, aka raba rigiman. To amma kun san me ya faru? Kafafen yaɗa labarai sun yaɗa wannan abin da yawa. Ya nuna yanayin yadda tsanan Isra'ila ya yawa ga mutanen Amurka. Dan ɗayan mutumin ɗan Amurka ne, ɗayan kuma ɗan Isra'ila ne. An ce kusan kashi 70 na matasa 'yan ƙasar Amurka sun tsani Isra'ila yanzu, saboda kuɗaɗensu ake kwashewa ake ba mu Isra'ila tana yaƙi. To wannan abin sai ya yaɗi yanzu, sai ya ƙara ƙarfafa batun da ake yi a duniya, wanda shi wakilin Isra'ila da ke Majalisar Ɗinkin Duniya, Danny Danon, ya yi kiran ga ƙasar ita kanta ta Philippines ɗin ta hukunta ɗan ƙasar Amurka nan. Ka duba ba, wai ta hukunta ɗan ƙasar Amurka nan don ya jifi ɗan ƙasar Isra'ila da munanan maganganu. Wanda ambasadan Amurka da ke Isra'ila, Mike Huckabee, shi ma ya kira wai Amurka ta hukunta ɗan Amurka. Ka duba fa wannan al'amarin. To tsanan Isra'ila ya yi yawa. Ma da comment section, wani shawara za ku bayar? Na gode.
Muna gaya ma duniya kuma za mu ci gaba da gaya mata cewa Saudiya ba ƙaramin kuskure suka yi ba, amma ni ba na hangen wai kuskure suka yi. Lokaci ne da Allah ya kawo wanda zalunci da suke yi wa musulmai da zaluncin da suka gayyato ake yi wa musulmai, Allah ya kawo lokacin da wannan abin zai rushe. Duniya za ta fita daga kangin bautar da take ciki na Turawan Yamma da kuma munafikan ƙasashen Laraba waɗanda suke taimaka musu. Duka yawanci gwamnatocin nan da ke tun daga Saudiya, suke Qatar, suke Dubai, suke Oman, suke Bahrain, suke Jordan, suke Kuwait, suke a wannan kasai Turkiya da Pakistan, baki ɗayansu karnukan farautar ƙasashen yamma ne, su suka aje su. Sannan kuma dukkan wa'annan masu mulkin da ke mulkin wa'annan ƙasashen 'yan barandar Isra'ila ne. Isra'ila ta aza su, ita take da manufa a kansu, wanda a nan gaba sai ta gama rugurguje waɗanda suka yi mata taurin kai kafin ta dawo kan waɗanda suke ganin kamar tana goyon bayan su. Su ba su san sun manta da sharrin Bayahude wanda aka yi masu bayani a cikin Alƙur'ani. Sun saki faɗar Allah, saboda haka kuma za su yi da sun sani. Lokaci ya zo, su Isra'ila suna ganin kamar za su haye, amma ba za su haye ba wallahi. Allah ya kawo ƙasa ɗaya tauraruwa wadda ta zama zaki, ita ce yanzu ita aka lakanta ma jagorancin kare zaluncin da ake musulman duniya, tunda Saudiya ta ita out of the controls, Saudiya ba ta ciki. So yanzu Iran ita ta ɗau wannan dargai na kare duk wani musulmi da wasu Yahudawa da Turawan Yamma suke zalunta. Allah ya ci gaba da taimakon Iran. Masu goyon bayan Iran ma, mu kanmu da muke fidda a rahotanni wanda ya danganci nasarar ta, Ubangiji Allah ya ƙara ba mu ƙwarin gwiwa kuma tsare mu, saboda ana ta bin mu a yi mu comment, a zage mu, wani bi a gaya mu magana a ce ba mu da ilimi kan geopolitics. Mu ba geopolitics analyzers ba ne ba mu. Ni ban ce ban gaya maka ni ina analysis na geopolitics ba. Ni ina analysis na kan magana gaskiya da abun da duniya take ciki da kuma abun da duniya ta tsayu akan shi. Shine abun da nake. Ni ban ce ma ni mai ilimi wai ina geopolitics analysis. A ka yaudari kanka. Abin da na sani, abin da na nemo na gaskiya wanda duniya, wanda ko da ba ma musulmi ba, wanda ba sa son zaluncin da ake a duniya suka fidda suke nuna ma duniya, shi nake nemo wani ma in faɗa. Allah ya samu dace. Allahumma izzil islam wal muslimin.
Ƙasar Iran ta fitar da wasu ƙa'idoji guda shida wanda ta ce sai Amurka ta bi su ta aiwatar za ta buɗe mashigan Hormuz, ko sai an yi alkawarin aiwatarwa. Wasu matakai ne? Ku biyo ni in ba ku bayani. Na farko shine gwamnatin Iran ta ce babu barazanan yaƙi ko ƙoƙarin cin zarafin mutanen Iran da kiransu cewa mutane ne masu goyon bayan ta'addanci ko taimaka ma ta'addanci ko tashin hankali a yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan shine na ɗaya. Na biyu, gwamnatin na Iran ta ce dole Amurka ta kawo ƙarshen yaƙi da ƙasar Iran kai tsaye, kuma banda Iran dole a dakatar da yaƙi tsakanin Isra'ila da Lebanon da Falasɗinu da Yemen da Iraq. Dole duk sai an tsaye da yaƙin in ana so ta buɗe mashigan Hormuz. Na uku, akwai cire ko janye sojojin ruwan Amurka da ke yankunan Iran, wanda ta ce ta sa blockade, da Hausa datsewa ko da Amurka ta ce da ta datse iyakokin ruwan Iran, ba za a fita da komai ba. Iran ta ce sai an janye wayannan sojojin na sama da ƙasa. Na huɗu, ta ce sai an biya ta diyya akan yaƙuka guda biyu da aka yi da Iran da Isra'ila da Amurka suka ɗaura mata na dole sai an biya ta diyya, ba ragowa ba komai, abin da ta ce sai an biya. Na biyar, akwai cire duk wani takunkumi da aka ɗaura ma Iran tun daga 1949 zuwa yau, a cire su gaba ɗaya. Na shida, akwai dawo wa Iran da kuɗaɗenta wanda aka ƙwace a bankunan ƙasashen duniya da ƙasar Amurka. Iran ta ce in aka yi wannan to za ta buɗe mashigan Hormuz, za a ci gaba da harkoki, wanda da yiwuwa an ce Trump zai saurari wasu abubuwan, to ba mu sanya ake ciki ba. Yanzu matsayin Iran kenan bayan cimma yarjejeniyanta da Oman. Ina fata kun gane.
Sabon wani gurin ajiyar makamai da Iran suka buɗe a shekaran jiya jiya, 7 ga wannan watan da muke ciki, Iran suka buɗe wannan gurin. Wani secret ne, wani gurin sirri ne da Iran suke aje missile. Jama'a, wayannan dalilai su ne karfafan dalilan da yasa America suke ƙara jin tsoro akan wannan yaƙin fa. Wannan su ne karfafan dalilan da yasa America suke ƙara jin tsoro a wannan yaƙin.
Kun san na gaya muku tuntuni lokacin da Trump ya fitar da sanarwar cewa missile ɗin Iran sun ƙare, Iran sun samu ƙarancin makamai. A wannan lokacin sai ya kai ma Iran hari irin na tsokana ɗin na ya gani ko za ta mai da martani. A wani lokaci da Iran suka mai da wani mummunan martani a sansanin sojin Amerika na Jordan, shine ma aka ce ba a taɓa ma Amerika ɓarna irin na wannan harin da Iran sa kai ba. To wannan martani ne na gaya maku, irin wannan martanin shi ya dace dama Iran su riƙa kaiwa, saboda irin wannan farfagandan da Amerika suke yi a media da kuke gani, in kuma suka zo suka kawo muku hari suka tsokane ku, suka ga kun yi shiru ba ku mai da martani ba, to ya zama lalle lalle abin da suka faɗa gaskiya ne. Ku tuna irin wannan fa maganan guessing ne, guessing ne, ba wai gaskiya ba ne. Su da kansu sun san ban sani ba, ba su da wannan masaniyan, amma bari su canka kawai, sai su ce ku makaman ku ya kare, yanzu ba za ku iya yin komai ba, sai su kai muku hari. Yayin da suka ga kun yi shiru, to wannan maganar da suka faɗa ya zama gaskiya. Ba wai sun leƙi asirin ku ba ne sun gane, ku gane, ba sun leƙa muku asiri sun gane hakan ba ne, a'a, bari su canka ne, guessing ne. Idan suka tsokane ku suka ga kun yi shiru, to wannan maganar da suka faɗa ya zama gaskiya. To daga nan sai su yi maku mugu mugun hari, su mamaye ku lokaci ɗaya, su zo su kawo muku mummunan harin da ba za ku iya tashi ba. Irin wannan maganar duka guessing ne. Da sun ga kuma maganar ta ce haƙansu ya cimma ruwa, to kaga sun samu abin da suke so kenan. Shi yasa Iran ba sa wata wata, da sun kai harin suke mai da irin goman shi. To irin wayannan abubuwan da shi yake sa Amerika suna karaya. A yanzu haka suke neman mafita a yaƙin kwata kowane hali.
An yi fira da shugaban ƙasar Jamhuriyar Musulunci na siyasa Masoud Pezeshkian, a inda yake ga wa ɗan jarida cewa gurin makiya ko abokan gaba shine mu aje makamanmu, mu ba su dama su shigo su rusa duk shirin da muka yi shekara kusan 60 zuwa 70 muna shiryawa, kuma muka yi shekara 40 ƙarƙashin takunkuminsu, muka iya rayuwa, muka iya inganta harkar tsaronmu da harkar sojojinmu da inganta kimiyya da fasaharmu ta ɓangaren ƙere-ƙeren makamai wanda za mu kare ƙasarmu. Pezeshkian ya ce ƙasar Iran ba ta da ra'ayi ko kwaɗayin mamaye wasu ƙasashe ko kuma ta yi wani abu wanda ake kira da Greater Israel, Greater Iran, sorry. Ya ce duniya sun san su wane ne waɗanda suke son mamaye wasu ƙasashe ta farkin addini. Ina geopolitical analysis? Kun ce geopolitics ba addini ba ne, mun ji. Amma ina son muku tambaya, ina son duk wani ɗan geopolitics ko wani wanda ya yi da geopolitics ya ga bidiyon nan, ya kai bidiyon ne ya mutane jawabi. Menene interest ɗin Isra'ila ga ƙasashen da take son ta mamaye? Dukiyarsu, natural resources ɗinsu ne, ko akwai wani abu wanda take so baccin ƙasa? Ƙasan nan idan ta kafa ta, menene abin da take so ta yi a ciki? Tambaya. Idan Isra'ila ta faɗaɗa Greater Israel cikin Saudi Arabia, cikin Egypt, cikin Turkey, cikin Syria da to duk dai ƙasashen nan, shin menene abin da suke so su cimmawa? After sun yi succeeding na Greater Israel, sannan kuma akwai vision ɗin da suke so dole duk waɗanda ke wannan yankin ko kuma a Middle East baki ɗaya sai sun yaƙi mutanen nan, sun maida su addinin Jewish. Kai ka ce geopolitics ba addini ba ne ba. Idan ka ce man a wannan yaƙuƙukan da ake a duniya akwai interest, wasu ƙasashen suna yaƙi akan interest kamar America. America ba za ta taɓa ma yaƙi saboda addini ba, sa yi. Idan kaga America ma sun haifan maka da wani abu na matsalar addini, to suna so su shigo ƙasar ka ne domin mi? Domin su samu damar da za su yaƙe ka in baka ba su haɗin kai ba, idan kai ba puppet nasu ba ne. In sun bi ta diplomasiya, ka ba su dama su zo su riƙa ɗiba, ka kiya, to za su bullo da hanyoyi. Za ma su je su samu musulman ma, za su samu na ƙasai gurɓatattu ko daga wata ƙasa, a ba su kayan aiki, a ba su training da aƙida wanda za su zo su ce su ɗan aƙida kaza ne a cikin addinin Musulunci, sun zo su kaza su kaza. Amerika ce duk za ta yi wannan domin mi? Domin ta saci arzikin ƙasar ku, natural resources wanda Allah ya aje a cikin ƙasar ku. Saboda mi? Saboda su ba za su iya surviving ba, dole he da sata. Barayi ne na gidi, number one authentic barayi ne America. Amma Isra'ila duk wani ƙoƙarin take da wannan yaƙin da take a duniya baki ɗaya, tana yin shi ne saboda mai? Tana so duniyan ma sai ta koma kan kalkashin addinin Yahudanci. So akwai fannin da za a ce wannan geopolitics ba addini ba ne ba, interest ne. Amma akwai fannin kamar yanzu faɗan da ake da Iran da Isra'ila, wallahi tallahi waɗan addini ne. Saboda me yasa suka sa wa shugaban addini Ido har sai da suka ga sun kashe shi. Saboda me? Saboda ya furta cewa muddin yana da rai sai ya shafe Isra'ila daga doron ƙasa. Shi me yasa ya ce haka? Isra'ila abokan gaba shi ne ta ina? Ta ɓangaren zalunci da kuma abin da Qur'ani ya zo da shi nasu. To ka ce man ba addini bane nan guri. Su ma kansu sun yaƙe shi ne, kuma duk abin da duk wasu mutane ko ta ƙasa da suke ganin za ta zama musu threat ko so aggressive a gare su wajen cewa sun yaɗa farfajiyar ƙasar su ta Yahudawa, ko kuma again ba ma yaɗa farfajiyar ƙasar Yahudawa ba, again baccin sun gama yin Greater Israel, suna so kuma su zo su yi Greater Judaism yake ko za su faɗaɗa addinin Yahudu wanda shi suke son ya mamaye duka duniya. Shine agenda su. After Greater Israel akwai Greater Jewish Judaism. Jama'a, bana son bidiyon ya tso. Allah ya samu dace.
Shugaban rundunar sojoji na ƙasar Amurka, wato General Don King, wanda shine hafsan hafsoshi na Amurka, ya gaya ma shugaba Trump na Amurka, ya gaya ma gwamnatin Amurka gaskiyan cewa ƙarfin soja kawai na sama da Amurka ke da shi ba zai iya karya Iran ba, kuma ba zai iya illata Iran ba. Gidan talabijin na Al Jazeera da Fox News da CNN da Jerusalem Post sun ruwaito zaman da aka yi tsakanin shi shugaban rundunar sojojin na Amurka da sakataren harkokin yaƙi na Amurka, wato Pete Hegseth, da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio, da shugaba Trump na Amurka, da mataimakin shugaban Amurka, wato Senator J.D. Vance. Wannan bawan Allah ya gaya musu cewa duk yanda za a yi, damammakin yaƙi da Amurka ke da shi ƙara raguwa suke yi a kullum. Yake cewa sun gano wani shiri ma na Iran a kan tsarin da take yi, wuraren ma da ta bari a buɗe da Amurka ke kai hari wurare ne da ba kowa, ba komai a ciki, wasu ramukan ba komai a ciki, sai Amurka ta taɓa nan biliyoyin kuɗaɗe na makamai tana kai ma wurin hari, kuma babu abin da ke faruwa. General Don King ya ce dole ne Amurka ta nemo wasu hanyoyi da za ta kawo ƙarshen wannan yaƙin, amma maganan yaƙi ƙarfin sojan Amurka ta sama ba zai yiwu ba. Ya ba su shawara. Ku me kuke gani a cikin wannan al'amarin? Mun sha faɗa cewa ƙarfin da Iran take da shi ya sha ƙarfin tunanin mai tunani. Ita kanta Amurka ba ta san Iran haka take ba. Wani shawara za ku ba mu Amurka? Wani shawara za ku ba mu shugaban Amurka? Wani shawara za ku ba mu Iran akan irin ƙarfi da Allah ya bata a yanzu, da kuma irin izzanta da ake gani a duniya, da tsoronta ma da ake ji a yankin Gabas ta Tsakiya? Mu haɗa comment section. Na gode.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokacin. Yau 10 ga watan 8, shekara 2026, yayin da muka hango ISF, International Security Force, sojojin su Oga Tarif Oga Sanction kenan, suna build up na tsakanin bodan Gaza da haramtacciyar ƙasar mamaya. Duk da yake cabinet na shedan ya shugaban 'yan ta'addan duniya sun yi rejecting cewa ba su ganin sojojin na a wurin nan, amma Oga Tarif Oga Sanction ya bada umarni kuma suna nan yanzu hakan ga za ku ga bidiyo na wanda na samu ku.
No? Do you need anything? I don't know English.
Wani sanata a ƙasar su Oga Tarif Oga Sanction ya yi magana akan cewa ya ce sun je saboda zaman su kadurai lusarai sun kashe shugaba margayi Ayatollah Ali Khamenei kenan, wanda yake sa a yi sulhu a irin wanga yanayin. Amma wanga shugaban juyin juya hali ɗanɗan shi a mutum ne wanda yake na da wuyan lamari, shine ya ce lalle lalle sun kwafsa yadda ake zato. Mohsen Rezaei, wanda ya daɗe yana riƙa shugabancin IRGC a Jamhuriyar Musulunci, an ƙara appointing nashi shine chairman on National Security Council na Jamhuriyar Musulunci, wanda yake mutum ne mai ilimi, jajirtacce, mai haƙuri, kuma wanda yake ba ku san wani abu guda ba, su gaba ɗaya al'ummar Jamhuriyar Musulunci mutane ne wanda yake suna da abin al'ajabi. Sukan yi dogaro kan abin da suka yarda da shi da abin da suke so, kuma suna da kishin ƙasarsu, kuma su ba su ƙi su sadaukar da rayuwarsu ba. Don Allah ka rubuta mini a comment nan, don Allah, kana ganin shugabanninmu na Najeriya da 'yan siyasanmu da suwa da suwa ne za su iya sadaukar da rayukansu don mu? Abin da mutane ba su sani ba shine Jamhuriyar Musulunci tana yakan ƙungiyar 'yan ta'adda ne, shugabannin ta'addanci wanda ake kira da Epstein class.
Abin da mutane ba sani ba kenan. So mu abin da za mu Jamhuriyar Musulunci shine godiya, kuma Allah ya saka miki da alheri, Allah ya ci gaba da zama gatan ke kuma kare ki daga sharrin masharranta, domin kin nuna ma al'umman duniya ba sai ka zama azzalumi, mungu, maƙetaci ba, ɗan ta'adda da kake zuwa kana hallaka ƙasashen mutane ko ka kashe shugabannin mutane da sauransu ba, za ka iya tsayawa in dai kana kan gaskiya. Amma in ba haka ba, dukkan su ƙasashen Larabawan nan da sauranmu na Afirka duk kadurai ne waɗanda ba su san 'yancin kansu ba. 'Yan kalilan ne waɗanda suka zo suka yi juyin mulki, suka anshe ikon daga waɗannan mungan 'yan siyasa. Allah ya saka ma Jamhuriyar Musulunci da alheri. Mun hango su Oga Tariff, Oga Sanction suna maganin cewa wai sun ƙara kawo wasu jiragen yaƙi kusan ƙwara 20 saboda su tabbata cewa an yi tara-tara ko an tare man Jamhuriyar Musulunci da ko kuma in ka je ka sai ba za ka wuce ba. Kun san kadurai ne, ƙattan maƙaryata ne. Ni ina mamakin ma wanda ya saura yana yarda da maganganunsu. Wallahi kamar mutum ne ya ce maka in an mutu za a tashi, kaga an mutu gashi yau ya ce maka gobe za a tashi, gata za a tashi, jibi zai tashi, wane ne, har ya kai mutum ya rube, ya zama skeleton, still ka ce kana believing cewa wannan mutumin zai tashi. Mun hango Oga Tariff, Oga Sanction yana addressing manema labarai. Abun kunya, abun takaici, shi da kanshi yake cewa shi yanzu ya yi gwammace ma ya amfani da economic pressure, tattalin arzikin ƙasar Jamhuriyar Musulunci, ma'ana ya sa sanctions, tariffs, wane ne wane ne da sauransu, shi a nashi tunani, don ya ƙara ba da umarnin cewa a je a yaƙi da Jamhuriyar Musulunci. Dole uwar naki. Ina kaduranmu nan, lusarai, hunhun ma'ahu, jahilai, mutane wanda yake ku ga ku da ido ba ku gani, ga ku da kunne ba ku ji, ga ku da baki ba ku magana. Ku yi shuru, sai dai ku taya maganan kuma me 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 Oga Tariff, Oga Sanction yayi kaza, wane ne wane ne, waye mutu, waye lalace, menene menene. Ku wai har yanzu wanga abun bai isa ya sa ku yi hankali ku san me kuke yi ba. Ya gaza buɗe Strait of Hormuz, regime change ya failing, wane ne, duk gaya nan. To jama'a, so far so good. Abin da nake da shi kenan. Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya ɗaukar Jamhuriyar Musulunci bisa kan makiyanta, Allah ya kare mu daga sharrin masharranta, Allah ya sa maƙiyan mu su ci gaba da ganin mu yadda suke son su ga kansu, mu ci gaba da ganin su yadda suke son su ga mu. Na gode, naku Suleiman.
Takunkumi suka hana siyan man Iran. Iran na kere-kere, suka hana. Nan ma sun yi shiri da Najeriya akan cewa za su samar da wutar lantarki a duk gida, kowane gida a Najeriya zai samu wutar lantarki. Aka shirya da Iran za ta yi wannan. Ta ce su suka ce gaba ɗayan Najeriya suna bukatan abu kaza. Ma na san wanda ambassador ya taba gama gaba ɗaya Najeriya suna buƙatar abu kaza kaza kaza. Ni ban shi ya faɗi adadin abin ya ce ƙarfin wutar lantarki ya kaɗan ne su a wurin su, za su ba duk kowane gida a ƙasar nan zai samu wutar lantarki kuma zai sami shi da ara. Suka ce kuma za su ba su transformomi wajen guda ko 35,000 kyauta. To sai Najeriya ta ce to a kawo wayannan transformomin kyauta ɗin. Aka kawo, aka ba su transformer sama da 35,000, duk suka sayar a ƙasashen waje, suka zuba kuɗin aljihu, ko ɗaya ba su samu ba. Sannan kuma sai suka soke kwangilan don Amerika ta ce masu kasu yadda a ba mu wutar lantarki. Sun yi wani shiri ma a nan za su zo. Ina kallon yadda ake gini a Iran, gini nan da nan su zaka ga sun tsaiko, zaka ga tsaiko za a yi na ƙarfe, in an gama sai a dinga jera bulo. In ka wuce zaka ga za an yi tsaikon gini, za ka gane ko hawa nawa ne, za ka iya ganin ƙidaya ka ga hawa ɗaya, biyu, uku. Za ka iya gina gini yana da hawa 40, wallahi cikin mako guda za ka zo ka ga an kammala ginin. Suka yi shiri da Najeriya za su gina gidaje a nan Abuja, gidaje sama da 300,000. Har shi ambassador Najeriya a can kasan ya ji gidana ina kum, ya kai min ziyara kira a shekaru ma za ku ga hotunan sai ya nuna min ma takardar yarjejeniya, yana ta murna za a yi wannan aiki. Amerika ta ce a soke. A lokacin na murna cewa za mu koyi gini irin nasu, don gini da ƙasa suke yi. Mu da muke faman gini da siminti da yashi, su da ƙasa suke yi. Ƙasa wannan za shi ne za a yi tobalin ƙasa, ba tobalin zai to bulo ɗan ƙanana shakau, in ka ɗauka za ka ji kamar ka ɗauki fallon takarda. Zuba su za a yi a trailer, irin tifa ka ce a ɗaga tifan su zubo bulo ɗin, ko ɗaya ba zai fashe. Amma ƙasa ce. Su suke da irin wannan ilimin nasu. Na ji daɗin za su zo don su yi saboda mu koya.
Cikin sauƙi sai kai gini nan da nan, amma aka ce an soke wannan. Har wala shi wani abu zan ce mini akwai mota da Iran take kera, akwai wata mota da take kera, yace tana sa diesel ne. Yana ba sai ce za ka in ka sha mai daga Lagos za ka kai Katsina baka sha mai ba, kuma diesel ne kuma mai arha. Ya ce za ka sai mota din a biyar lokacin na gamun kuɗin motan, ya ce civil servant a Najeriya zai same ta, za ka shekara 3 ba abin da za ka yi ma motan in za ka zuba mai, komai ba za ka yi mata ba. Motan kiran Iran, su suke kira kayan su, amma aka shirya da za su kawo wa'annan motoci din da arha za a sami mota. Lokacin da yake gaman mutum zai sai mota din akan naira ko 60,000 ne, ya ce za a sai mota a shekarun baya ne. Ya ce kaga dan ma'aikacin gwamnati da mai manta, wallahi America ta ce a soke. To da takunkumin nan suke ma kansu komi, komi suke kera ma kansu. Suna da kishin wannan cewa duk abin da za su yi sai su kawar da na waje. Na je Iran farkon revolution din, taxi suna yi da marsandi ne, kuma komai na kasan waje ne a lokacin. Da na koma bayan wasu shekaru, sun fara yin nasu wata mota ba ta da daɗi, ana ci mata Paykan, irin kiran daɗin nan wanda mu a nan akwai wata mota, na san ba wani yaron da ya santa, sai dai wanda zai san wani motar sai sa'ana, ana ce mata Zifahi. Tana nan wani bankarare haka kan tana yanzu in sai dai a ganta a gidan ajiyar dare da ita ce mota nan. To sai yadda ka ga akwai wata mota ana ce mata Zifahi, in ka rubuta Zifahi ka ganta, tana da wani kambori a gaba da baya. Wallahi suka dinga irin Paykan irin haka nan, sai ya zama ana nan ana nan, sai da suka yi Paykan da bas da.
Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya tabbatar wa duniya da cewa babu wata ƙasa wacce ake kira da Palestine, kuma in dai a mulkin shi kuma yana raye, ba zai taɓa bari Falastinawa su mallaki ƙasar su ta kansu ba. Wata kan a ƙirƙiri wannan two state din between Israel and Palestine, ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya Allah ko dai su bar wajejen su je su kafa ƙasar su ta Palestine a wani waje, ko kuma su zauna ƙarƙashin gwamnatin Isra'ila, su bi dokokin gwamnatin Isra'ila, abinda ta ƙindaya musu, su rayu kamar bayi, ko kuma su rayu suna kashe su, sannan suna ɗaure su a gidan yarurrukansu, suna gallaza musu azaba tamkar lokacin cinikin bayi. Jama'a, wannan abun fa ƙalubale ne ga ƙasashen musulman duniya baki ɗaya. Ƙasashen musulman duniya baki ɗaya wannan mutumin yake kalubalanta, saboda duk duniya ta yarda cewa zalunci ne ake aikata wa mutanen Palestine. Ƙasar su ce aka zo aka raba Yahudawa a jiki, yanzu kuma an zo an yi musu karfa karfa, an anshi ƙasar, har ana ikirarin cewa ba a yarda akwai ƙasar su ba, ba a yarda ma a ba su ƙasa mai cin gashin kansu su yantu ba, sai dai su rayu a matsayin bayi, ko kuma su rayu suna bin dokoki da sharuɗan ƙasar Isra'ila, ko su rayu su ana kashe su kuma ana kai su gidan yari ana gallaza musu. Jama'a, wannan ƙalubale ne ga duk wata ƙasa ta musulmai da ke duniya. Yanzu ku dubo yawancin inda ake fidda ake zanga-zanga a duniya, abin da ke faruwa a Gaza ba ƙasashen musulmai ba ne ba. Za ka ga a America, a Ingila, a Germany, a France, a Spain, a Holland, a Italy, a Norway, dukkan ƙasashen na Brazil su za ka gani. Ba ma ƙasar mafi rinjaye 99 ko in ce 90% na mutanen ƙasashen dukkan su ba musulmai ba ne ba. Waɗanda ke zanga-zanga kwatar 'yancin Palestine, ƙasar Palestine, za ka gan su ba musulmai ba ne ba. Ina Saudiya, ina su Dubai ɗin, ina su Qatar, ina su Kuwait, ina su Jordan, ina su Bahrain, ina su Oman, ina su Turkiya, ina su Pakistan, ina su Australia, ina su Indonesia, duk waɗannan manyan ƙasashen na musulmai ina suke? Mi suka yi, mi suka ɗafafa? Sai dai ka samu labarin cewa ma wasu ƙasashen musulman suna ciki suna taimaka ma Isra'ila da sojoji da kayan yaƙi domin an aje a yaƙi Palestine ɗin. Saboda gurɓacewar shugabancin ƙasashen musulmi, ba ƙasashen musulmi ba, shugabancin da ke shugabantar dukkan su yaran Yahudawa ne, karnuka farautar su ne, munafukai ne, azzalumai ne, kai asalin su iyayen su man an bincika kila Yahudawa ne. Sai jamhuriyar musulunci wani zai zo ce ma su ne yan ta'adda ko su ne ba su zaman lafiya ko kaza, saboda bambancin aƙida ko wani ra'ayi ko bai mazhaba. To Allah ya ci gaba da taimakon jamhuriyar musulunci. Dukkan wa'annan alliance din nata, Ubangiji Allah ya bata ikon da za ta ci gaba da taimakon su har sai sun ga sun shafe Isra'ila daga doron map din duniya baki ɗaya, har sai sun ga sun kori America fata-fata daga Middle East baki ɗaya. Allahumma izil Islam wal muslimin. Ubangiji Allah ka ci gaba da taimakon musulmi da gaskiya da adalci a duk inda suke, duk inda zalunci yake da mugunta da ha'inci da yaudara da ƙarya. Ubangiji Allah muna roƙonka, Allah ka dankwahar da su, kai musu dannewa da dannewa da nauyin da ya fi dutsen Uhudu, trillions of billion trillions. Allah ya samu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da wannan lokacin. Wani sanata na ƙasar So Oga Tariff Oga Sanction ya ce su sun fahimci dukkan yadda abubuwa suke tafiya. Ya ce Oga Tariff Oga Sanction yana jin kunyan ya hito ya gaya ma al'umma cewa an ci shi yaƙi, bai yi nasara ba ga yaƙi. Ya ce to wannan kunyan shine yake ta bashi wahala, ya mai da shi kamar mahaukaci makaryaci. Abin da yake faɗi da safe daban, abin da yake faɗi da yamma. Haka zalika wani sanata kuma ya hau a live TV na ƙasar su Oga Tariff Oga Sanction, wanda ake ce ma Sanata Chris Murphy, yayin da ya fito ya ce cewa Oga Tariff Oga Sanction ya hwaɗi daga yaƙi, an yi nasara. Ya hwaɗi ya ce ya an yi nasara, ba su yi nasara ba ga yaƙi, hasara kawai da lalata suna ya ja musu. Mun hango wani bidiyo da ya nuna cewa Jamhuriyar Musulunci ta yi nasarar tarwatsa wani yana ɗauke da makamai, jirgin na haramtacciyar ƙasar mamaya yana ɗauke da makamai zai wuce da su ta ruwan. Jamhuriyar Musulunci ta tarwatsa shi da makaman da komi, ya tashi aiki. Mu hango Shedan Yahu, shugaban 'yan ta'addan duniya gaba ɗaya, ya hito yana magana wa inda yana raye Jamhuriyar Musulunci ba za su samu makamin nukiliya ba, wanda muka ga ko da ko a ground invasion inda aka yi attempting ya gudu, ko yaƙin ga da aka yi na biyu ya gaza tura sojan shi ko guda ɗaya, wanda yake ma 'yan kasan sojojin ma suna nan suna zanga-zanga, kusan kimanin mutum 100 da wani abu sun aje makamansu, sun ce ba su yin wanga yaƙin, yaƙin zalunci ne da sauransu. Duk da yake mahango shi da shi da Central Command yana wajen, wai ya je kai ziyara yadda za su yi. Ku da kuka gaza, ku biyu kun tara ma Jamhuriyar Musulunci. Oga Tariff Oga Sanction da ya ja maka kunne, ya ce ka shiga taitayinka, ka san me kake yi. Jamhuriyar Musulunci ba ƙasar wasa ba ne. In kunne ya ji, ku rubuta mini a ƙasa. So jama'a, so far so good, abin da nake da shi kenan. Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya ɗagura musu kan maƙiyan mu, Allah ya sa maƙiyan mu su ci gaba da ganin mu yadda suke son su ga kansu, mu ci gaba da ganin su yadda suke son su ga mu. Allah ya canza mana azzaluman shugabanninmu na Najeriya da shugabannin ƙwarai masu kishin mu, masu son mu. Allah ya biya mini bukatuna na alheri da kai da ni baki ɗaya. Na gode.